أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Malam Sani, jiya ina muka yada zango ma muka ce? Yawwa, shafi na nawa muka yada zango jiya? Bari ɗan ƙara haske da yake shi wannan littafin ya yuru-yuru. Shafi na nawa muka yada zango? 123 ko? In mun zo tsakiya za ku ga wani waje da aka ce limadha la yubahi bihillah. Menene zai hana Allah ya alfahari? Shine yubahi bihillah. Allah ya alfahari da shi. Wa kaifa la yatahaffazu ala damihi. Me zai hana Allah ya ba da tsaro akan jininsa ladaihi gaba gare shi? Wala ya da'a qatratun, bai bar ko ɗigo ɗaya ba minhu daga cikin jinin an yanzila ilal ardi, ya ɗiga ƙasa. Lamma rafa'ahu al-Husayn alaihi salam bi yadayhi, lokacin da annabi da Imam Hussein ya ɗaga shi da hannayensa guda biyu ila sama, zuwa sama. Ana batun Abdullahi ar-Radi'i ne. Ka san jiya ya ce mana Imam Hussein salamullahi alaihi hadda nafisihi, ɗansa mafi tsada a daidai wannan lokaci. Ka san ƙaramin yaro a gida ko? To nafisihi, auta ɗinsa, ya ba da ransa saboda ɗaga kalmar Allah. Aka harbe shi, jinin maƙogwaronsa ya cika hannun Imamu Husaini. To shine nan duk wannan yayi ne dan Allah ya faɗa abubuwan. In koma karatun jiya za mu ji mun joyi ne a nan. To yake cewa wanda ya wa Allah wannan abun, menene zai hana Allah ta'ala ya alfahari da shi? Me zai hana Allah ya ba wa jinin ɗan nan nasa kariya, ya hana ya ɗiga ƙasa? Da aka harbe jinin ya zubo, ko ɗigo ɗaya bai je ƙasa ba. Da Imam Hussein ya tara, ya ɗaga, ya kirayi Allah, ya ce halmin nasirin yanzu, ya watsa shi sama. Mala'ika Jibril ya ɗebe, yana nan yanda yake. Mun san ko mutane ma ai suna iya ajiye jini ko? Akwai tanadin ake a gun da za a taskace jini a ajiye zaman sa. Jinin Abdullahi Radi har yanzu yana nan yanda yake. Judgment dai ake jira. Ranar da sai da ta ɗaga rigar ɗanta, shi ma Imam Hussein bayan an gama da sai da Zahra ya ce shi ma ɗansa. Sannan kuma masu ƴaƴaye da suka tafi a ƙarƙashin Imam Hussein har zuwa yau, su ma kowa ya ɗaga hannu ya ce ni ma nawa, ni ma nawa. Yawwa, ka gani ko? To saboda haka wannan shine abin da mai littafi ya kawo. Allah ta'ala ya hana jinin ya ɗaga ƙasa. Ka gani ko? Sai yake cewa an yanzila ilal ardi lamma rafa'ahu Husainu, lokacin da Imam Husaini ya daga biye da hannayensa ila sama'i, zuwa sama. Raji tarihu Ibn Asakir, saboda karkace a sake maimaita mana, sai ka maka sunan malamin da ka sani. Ya ce ka je kai muraja a tarihu Ibn Asakir, ba mu buƙatar sai mun sake olo. Yawwa, ka je ka bincika gani tarihu Ibn Asakir, juz'i na 4, shafi na 338, nan za ka je ka duba. Wal hafizu alkanji, to kaji da hafizul kanji shi ma an kaje bayan kaji a nan, to zaka duba da idanka kuma an ce ji ya daman gani ya fi ji. Yawwa, fil kifaya, a wani littafin da yake cewa Kifaya, shafi na 284. Wali madha la yab'athu Allahu rusulahu min al mala'ika? Har wala menene zai hana Allah ya aiko manzanninsa na mala'iku? Rusul manzo, amma minal mala'ika, daga cikin mala'iku. Me zai hana Allah ya turo manzanninsa na mala'iku almuqarrabina, makusanta, ila nabihi, zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bi turbati Karbala, da ƙasar Karbala? Ka san mun ce ai Allah ya turo mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah turba, ya ce masa wannan ba, ya ce masa ai ƙasar gurin da za a binne jikanka ne Husaini in yayin shahada. Allah ya ce ya fi son ibada a kanta, ka rinka bauta masa a kanta domin zikira da shahadar da zai. Ya ce wannan ne yasa manzon Allah ya rinka raya ma'atim na Abi Abdullahi Al-Husayn salamullahi alaihi tun kafin duk wani abin da muke na zaman Ashura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye yana yi kullum. Za a yi Ashura tun daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, kuma manzon Allah yana yin 40 na Imamul Husaini salamullahi alaihi tun yana raye. Jama'a, karatu yana da yawa, yana da yawa. Mun shirin tafiya makaranta, an lura. Allah ya ba mu dama mu yi alfarma annabi da iyalansa. To ya ce.
Wani ma za la yashmuha, sannan me zai hana ya zama manzon Allah yana shekar ƙasar Karbala? Ku ji irin abin da aka faɗa a kai, ka gani ko? Sannan wali ma za la yattakhidha bilasma fi baitihi, menene zai hana shi ya riƙe ta da wani muhimmin gurin ajiya a cikin gidansa? Me zai hana manzon Allah ya haka? A yanda take da matsayi a wajen Allah madaukakin sarki, Allah ya gwada masa yanda take, me zai hana manzon Allah ya girmama ta, ya zama ya riƙe ta da matsayi? Fahalumma ma'i, ku taso tare da mu, in ji mai littafi. Fahalumma ma'i, a gani kamar ce fata'alau indi, ku zo waje na mu tafi. Sai ce fahalumma ma'i ayyuhal muslim, ya kai musulmi taso zo mu tafi tare da kai. Ayyuhal muslimu sahihu, ingantaccen musulmi, ba kowane musulmi ake kira ba. An lura, ingantaccen musulmi mai littafi ya ce biyo ni. Afa laysat sajadatu ala turbata hadha sha'anuha lada at-taqarrubi, shin ba zai yiwu ba ko bai kasance ba sujuda akan wannan turba ya kasance tana da sha'aninta na daban, ma'ana sha'anuha matsayinta ladat taqarrubi a fagen neman kusanci ila Allah zuwa ga Allah, fi awqatis salati a lokutan sallah aula. Yanzu kai in ka auna ba za ka ga wannan ya fi cancanta ba. Na farko annabi Allah ya ce akan ta zai rinka sallah, ko da bayanin da bai zo ma ba, yanzu sai ka ji in an ce ka zaɓa, wanne za ka zaɓa? In ji mai littafi, wanne za ka zaɓa? Ni turba na zaɓa, ku me ku ka zaɓa? In ji masu baƙi ko jama'a. Yawa, to ni turba na zaɓa, in mun kuma turba ku zaɓa to shikenan, Allah ma ita ya zaɓa, kuma ya zaɓa wa manzon Allah ita. To shine, to saboda haka yake cewa wali ma za la afwan na ko fa halumma ma'i ayyuhal muslimun sahihu, afalaysat as-sajdatu ala turba hadhi turbata hadhihi sha'anuha lada at-taqarrubu ila Allah fi awqati salati aula. Bai kamata ya zama shi fa ba, wa ahara yafi cancanta, aula yafi ahara yafi cancanta. Ma'ana in zaɓi za ka yi, wanne ne yafi bayyana maka cewa tafi? Shine ahara, abin da ya fito ƙuru-ƙuru fili ko ya gani, ai ya bayyana, ka gani ko? To shi kenan, min gairiha sama da ita, alaysa ajdaru bit taqarrubi, ashe ba shine yafi cancanta da neman kusanci ba ila Allah zuwa ga Allah, wa aqrabu kuma mafi hanya mafi kusa, gajeriyar hanya, bi abin nan bizulfa ladaihi, samun kusanci zuwa ga Allah shine zulfa ko? Ba ana ta uzlafa ba, uzlafatun nafs, yawwa kusanto da rai zuwa ga Allah shine ake wannan dandamalin. Wal mabraku zaina, da kuma dandamalin zaina kwalliya, kunu zaina lana, yawwa na san masu nan ba su ƙara ba. Uzlafatun nafs wal mabraku zaina. Mabraku zaina shine madurkusa da za a zauna, kamar a ce dandamalin da ake zama a yi, ya take da suna a wazifa. Mabraku zaina wani dandamali ne da in mutum ya zo zai yi kwalliya irin wanda in masu kace ai kunu zaina lana wala ta kunu shaina alaina. Gaskiya malamin zuba kun tattare wasu abubuwa da dama a wannan dan sirrin abin naku. To shikenan, to saboda haka wannan shine batun da aka kawo mana abin da ya shafi alaysa ajdaru bit taqarrubi ila Allah wa aqrabu bizulfa, yawa yafi kusanci da gajeriyar hanya a isa ga Allah madaukakin sarki ladaihi gaban ga Allah, wa ansabu kuma yafi nasabtuwa bil khudu'i da kaskantar da kai, wal khushu'i da abin nan khushu'i sa kishirwa Allah a rai, damuwa da Allah, wal ubudiyya da bauta lahu ga Allah ta'ala madaukakin sarki, amama hadaratihi gaba da hadarar Allah. La ilaha illallah. In ka ga dama ka ce hadaratihi wa ha'un ya zama Abi Abdullahi Hussein, ko kuma hadaratihi wa kana nufin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gani ko kabarin Imam Hussein hadara ce ta Allah madaukakin sarki, fadar Allah ce kai. Kuma ko an ki ko an zo an ka kalli Karbala yanda take, ai ta yi kama yanda ka san nan ne Annabi Ibrahim kakan Imam Hussein aka ce masa wa azzim fin nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amikin. Daga nisan guri za su dinga tuɗaɗowa ana towa. Ka duba wata shekara da muka je ɗin nan aka ce wanda suka taho suka yi tafiyar wata ɗaya kuma kiristoci ne. Dama ce aka yi wa azzin fin nasi bil hajji, ba wa azzin fil muslimina ba, ba wa azzin fil mu'minina ba. A Finnas saboda haka kowa ya ga ya taho Karbala, ba ruwanka da cewa kai ma musulmi. To kuma an mana tambaya min Nigeria, muka ce na'am. A anta muslimun? Na ce aidan shukran majuri ne ga an rungume ka. Allura anta muslimun, saboda akwai masihawa, akwai Yahudawa, majma'ul bahrain ne. Kai, Allah ya zuba baiwa a nan gun. To ko iya wannan abin da kuma su ma wannan abin da muke karanta, wasu suna da iddila'i akai. Gani ko? To shikenan dada Allah mun gode maka. Alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To wal ubudiyya lahu ta'ala amama hadaratihi, kuma ya ce abin nan wada'u safahatil wajhi, dora safahar wajhi, safaha wajhi ga ta fuska ko? To safaha nan safaha ne, nan safaha ne, nan safaha ne na fuska. To dora feji, bari mu ce feji, dora feji na fuska shine safaha, safahatul wajhi, dora fejin fuska a wal jibahi da goshi, ala turbati akan turba, fi tayyiha a lokacin da mutum ya tattaro ta, ya ce durusu difa'in anillahi, a wannan darussa ne na difa'i daga Allah Maɗaukakin sarki, wa mazahir ƙudusi da bayyana kuma ƙudusiya tsarki na shi Abi Abdullahi salamullah alai, kuma wa majalal mahamati, kuma mabuɗan abin da ya shafi mahamati ne an namusihi namusul islamiyya al-muqaddisa ko muqaddasa. Ɗora goshi a turba sikanin ne na abin da ya zamo ya zama shamaki, mahama abin da ya zamo shamaki an namusihi a dokokin Allah. Yanzu su a suke magana a dawo kan tafarkin Allah, Husainawa. Dai da ana magana ta jariri a kan tafarkin Allah, Husainawa. Yaya za a ka samu sabati da awaka ta karɓu, fuskar ka ta kasance kana sujuda da fuska, kana shimfiɗa nan ɗinka da nan akan turba Husainiya, da wannan Allah zai zamo an buɗe hanyar tajdidi da kai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ku duba fa jama'a, ka gani ko? Majalal mahamati an namusihi, dokokin Allah kenan, namusul islamil muqaddasa, dokokin musulunci tsarkakakkiya tsaftatacciya wanda take daga Allah ne, ba doka wanda ta zo min dunillahi ba, wanda muka kira ta ɗazu da awfanan a cikin Qur'ani watan. Alaysa alyaqu bi asrar sujud, ashe bai kamata ya zama alyaqu ba. Daga nan musulmi a Hausa suke cewa alaka, alaka, allaka yu'alliqu a larabci ne. To alyaqu kaman Kabiru da kuma kabbara yukabbiru da kuma akbar, to alyaqu kenan. Bai kamata ya zama shine mafi alakantuwa ba bi asrar sujudi da wani sirrika na sujuda alal ardi akan ƙasa, as-sujuda ala turbatil Husaini, abin nan ala turbati fiha, sujuda akan turba ya zama tana cewa fiha sirrin, akwai wani sirri, almuna'amatu wal uzma wal azamatu wal kibriya, ya zama akwai wani sirri mai ni'imta ruhin mutum, wal azamatu mai girma a ran mutum, wal kibriya mai jawo mutum kuma ɗaukaka lillah ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana tura girma zuwa ga Allah jalla jalaluhu, girmansa ya girma girman kowa, shine jalla jalaluhu, ɗaukakarsa ta shallake shal da duk wata ɗaukaka ta Allah. Kuma warmuzul ubudiyya bai kamata ya zama mana baramzi na bauta ga Allah a wata saguru da ƙasƙantar da kai bi ajala mazahiriha, ta dalilin mafi yayewar mazaharori, mazahir ma'ana abin da yake a bayyana nata, wannan falalolin da aka kawo mana, to yayewar da aka yi bai kamata a ce mun ɗauke ta mai da ita haka ba. Wasu abin nan wasu matiha da kuma ɗaukakar ta matsayin ta wajen Allah. Ana kawo mana luga kala kala, ya zama mu dage mu rinka riƙewa luga, kaji an ce kaza lu kaji kaza da summa kaza ta yi kama da kaza, amma kaji fasara iri ɗaya. Alaysa a haqqu bis sujudi, ashe bai fi zama cancantuwa mafi cancanta ga sujjada ba a yi sujuda a turbatu fiha, ya zama turba ce ake yin sujjada a kai, ka gani ko, wadda ta zama fiha bayyinatun, akwai hujjoji ƙarara, bayyinatut tauhid, tana hujjoji na tauhidi, wata fani dunahu, da kuma fana'i cikin tauhidi din. An lura Ba je an ce mana Imam Husaini yana fana'i ga Allah har sai ya zama ba shi sai Allah, ba Husainin sai Allah. Yana fana'i a Allah har sai ya zama babu Husainin sai Allah. Malaman irfani sun san me ake nufi aka ce fana'i ga Allah, ka kare ba ka kwata kwata, ba ka ba labarin ka sai Allah. Imam Husaini yana zama haka. La hawla wala quwwata illa billah. To in kana yin sujada a Husainiya turba, to zai zama ka samu asrarin samun wannan wusulin a hankali a hankali. Kai ma wata zaka ji kana ɗanɗanowa, kana ɗanɗanowa, kana ɗanɗanowa, kaman a sanuwa ce ta dawo daga kiwo tana jin kishirwa ko, sai ya zamo ruwan da ake zubowa ta ƙarƙashin bokitin yake ɗanyo sama. An lura tun kanta bai taɓo ba ta zira harshen da ya fara ɗan lasowa, ana nan har ya zo wajen bakinta, har ya zo sai ta ɗago kai. Yawwa, to shine asrari na wusuli ga Allah. Shi ta ƙasan abin yake ɗagowa, tun kana jiwo ƙanshinsa, kana jiwo ƙanshi, wata ran har ya zama harshen ka yana ɗaya ɗan ɗanɗanowa, wata ran kuma hakuyi dumu dumu da Allah. To shi kaji Imam Hussein gaba ɗaya ma shigiya yake ciki, ba wai batun harshe ya ɗanɗano ko wani abu makamancin haka ba. Ka Allah bai yana da daɗi ko kai da wani ya ce kai wannan ai magana wani wace to ai wanda ya san daɗin ya sani, ba kai ake Allah, wanda ya san daɗin ya san me ake nufi. Ka gani ko? Wai an ce wai Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma ko? To wace zuma ya sato? To ka ji dai sufaye ma suna ce Allah yana da daɗi, ba wai ɓarawan zuma ba ne kaɗai ya san daɗin. Ana shi zuma ce da ya ji ya san kuma Allah ne ya yi ta, ce ka Allah sarkin daɗi. Ah, to shi wannan ba zuma ya sha ba, a'a bauta ce, wusuli ne a Allah. Sai suka ce Allah yana da daɗi ko baka yawwa ka gani ko? To shine to ka je ma Malam Adamu, ka gani ko uban kowa da kowa ya ce Allah ya fi zuma daɗi. To shi kenan kun ga fa wannan magana mace ta makaranta ko? Aha, idan ka je kai wani ya garau ce kamar kun ga dai a karatu ne muka zo, wanda ba da shi aka karatun nan ba, in ka je ka ce masa ga Allah da daɗi yake ko, to kaga zai ma wani irin garau ko? Gara ma idan yan uwanmu ne yan hakika ko, yau in ka faɗa ce kai a ina ka ji wannan magana, ka ce wa Allah yana ya to ka gani wannan kaga wahala ce ta bashi wahala, ga tsananin zafi ga yunwa, kawai sai irin ɗan girgijin na ya zo musu lum, sai iska ta bibita ya ce yawa baba Allah, saboda ya rasa ma me zai ka gani ga tsananin rana, an je gona an sha wahala, ga sa a malanki, shanun ba sa sauri, ragajab ragajab ragajab, gida ya ƙi zuwa da wuri, kawai sai lullumin na ya zo lum, sai iska ta busa ce yawwa baba Allah. To kaga irin wannan gado kowa da motsi to shine insha Allah. Yawwa, ina ne wajen Malam Sani? Sirrul ubda bi ajala mazahira ko? Yawwa, alaysa bi sujudi turbatu fiha, ya ce mana bayyana tauhidi wattafani dunahu, yawwa da karewa a cikin Allah. Alaysa al-amsal, ashe bai isa mana abun mafi ba da misali ba, ittikadul masjidi, mutum ya riƙi abin yin sujadarsa min turbatin, daga turba wadda take a abin nan tafakharat alaiha uyunu dima'i, abin da ya shafi yawa tafajjarat kai alaiha, wadda a nan ne uyunu dima, idanuwan jina ne, ka gani ko? A isbagat, shi ya ƙara mana ce istabaqat, wannan fi'ili mazidi kenan da ake faɗa a masu sarfu, an ƙara tsa'i a ciki dan badda kama. Isbagat sibghatallah, ka gani ko? Isbagat bi sigati hubbillah, wadda aka shekar da ita da sigar san Allah, ma'ana jina ne suke bubbugowa, jinin da aka zubar da su saboda san Allah. Wasigatin ala sunnatillah, da kuma siga abin da ya shafi tafarki na Allah, ma'ana ba ana zubar da jinin APC ba, ana zubar da jinin NPDP fi sabilillah, PDP da APC ko? Yawwa, to wannan su saboda Allah ne tsagwaro aka zubar da abin da ya shafi jinin su, shine wasigatu ala sunnatillahi, kuma wa wala'ihi almahab, da miƙa wula'a ga Allah tsantsa, Allah sak, wula'a mahab, tsantsar wula'a alkhalisa, tsarkakakkiya da babu silkame. Min turbati ujinat bidamin, daga turba wadda ujinat aka cakuɗa ta, in aka samu gari niƙaƙƙe aka zuba ruwa a ciki aka cakuɗa, yanzu ya zama mai ƙullu.
To shine ajin. Kaga daga gari ake ta to ujinat, wannan jinin ne aka cakuɗa ta da shi ta dawo ƙullu. To shine ƙasar da ta zama ujinat an ƙullanta. Malam Sani, wannan Hausa ya za mu ce mata ko ta yi? Ƙasar da aka cakuɗa, to bari mu ce aka cakuɗa ta da jini a tsahira tsarkakakkiya, shine dai ujinat ɗin sigar da ake nufi. Ujinat bidamin min tsuhurihi, daga tsarkaken kan jina ne aljali maɗaukaki. Waja'ala hubbuhu ajarar risala, ya ajarur risala. Kun ji ko? La as'alukum alaihi ajran illa me. To jinin da aka sanya san wannan jinin shine ladan sakamakon sako, ajarur risala. Waja'ala hubbuhu ajarur risala, jinin da aka sanya sansa shine sakamakon annabta. To dan ka fifita kasan wannan kabarin wannan jinin kana sujida akai, ko iya wannan ne kadai ai ya ishe ka, koda ba a ce haka Allah ya ce manzo Allah ya rinka yi ba. Ka gani ko? To shine wannan duk yana ƙara fito mana da abubuwa ne wanda ya kamata ma abin nan ya zama ba shaku. Fa ala hadain al asalaini, bisa wa'annan asali guda biyu, dama ya ce asali biyu ne, mun gama ɗaya satin da ya wuce, yanzu gashi muna ƙarshen na biyu. A wannan asali guda biyu da ya kawo mana, sai ya ce cewa nattakizu nahnu, mu muka riƙi min turbati Karbala, daga cikin turba ta Karbala, qit'an wa iqrasan, muke ɗaukar wani ɗan yanki ko wasu ɓangarori, ƙurus kaman turɓaya, ɓangarori ɓangarori na ƙasa ko wani yanki nata misali, muke ɗauka da wannan asalai ne guda biyu yasa muke riƙar su, nasjudu alaiha, mu rinƙa sujida akai. Walaysa ittikadhu turba karbala'i, riƙon turba ta Karbala ɗin nan a sujada masjidan lada shi'a, a wajen shi'a, min al-faradil mahtam, ba farilla ne wanda aka ce mana hatam in ba ita ba sallar ka ba ta yi ba. An lura a wajen shi'a ba mun ce ne in ba kai sallah akan turba husainiya sallar ka ba ta yi ba. An lura da wannan nan ka aje ai mana shari'i in ji mai littafi. A'a, an ce ne ita ce mafi girman daraja. Saboda haka wanne kake so daga ciki kai? Wata rana wani bawan Allah an masa haihuwa, ya sa Muhammad, aka ƙara ya sa Ali, aka ƙara ya sa Hassan. Sai baban sai ce, kai duk baka da wani suna sai su. Duk sai dinga lissafa masa sunan da yake so a sa, da wani da wani da wani da wani. Sai ya ce masa, baba, ya ce eh, yanzu mu kaddara a kawo wani kwando nan, a kawo yan dubu dubu da yan ɗari biyar biyar da yan ɗari biyu biyu da yan hamsin ɗari ɗari da yan hamsin hamsin da naira biyar biyar da ashirin ashirin da naira biyar biyar. A zuba ga sanan takardu ne, a ce a cikin takardun nan ƙwaya shida kawai ake so ka zaɓa. Na'am, ƙwaya shida kawai, kowane ga yabo, amma dai guda shida ake so ka zaɓo. Ya ce, baba, wa'inne za ka zaɓa? Ya ce yan dubu dubu. Ya ce, saboda me? Ya ce, a kai ma ka san saboda me. Akwai bambanci ai ko? Da sai ya adalci ya ɗauki dubu ƙwaya ɗaya, 500 ƙwaya ɗaya, ko ya ɗauki naira 200 ƙwaya ɗaya, 100 ƙwaya ɗaya, naira 50 ƙwaya ɗaya, naira 20 ƙwaya ɗaya, ai ya isa ko? In ya haka ya adalci ko bai ba? Tunda ai dai an zuba kowanne sai masa alkunya. Amma ce shi wallahi da yan dubu dubu. Ya ce to baba saboda me? Ya ce saboda fikon daraja. Ya ce to yanzu sunayen duk duniyan nan in ka cire na gidan annabi, ko suna kala nawa ka sani a gidan annabi? Ya ce ba adadi. To wa'yancan ba na gidansa ne? Ya ce a ce to ai zaɓa nake baba ni. Wa'yancan ɗin suna yan dubu dubu a waje har yanzu ba su ƙare ba kuma. In suka ƙare, in na ƴaƴan da suka na tsallake duk gidan annabi ba sauran suna da ban sa ba. In ka ji na shiga wani gida sai ka zaɓa mun kuma gidan dan zaɓa, amma yanzu a banna a cikin na annabi. Ya ce ka ganka. Ka gani ko? To shi ne kaga masa misali ko? Da kaga irin waɗannan abubuwan dole sai ana sa hikima, sai a ciki lafiya baka lafiya dangane da abin da ya shafi iyaye. To sai yake cewa ba daga shi'a ba ne suka ci, kuma ba sun ce wai wajibi ne ba, wala min wajibi shar'i waddini, kuma har wala yau ba wajibin shari'a ba ne a addinance cewa in mutum ya sujada ba akan turba ba sallarsa ba ta yi ba. Sallah ta yi, amma kwalitin ta ne bai kai ba, amma sallah ta yi. Khilafu ma yadhhabul juhalu bi ara'ihim, sabanin yanda jahilai suka ɗauka a ra'ayoyinsu suke fassara mu da haka. Kun lura da wannan magana? To shikenan.
Wa abin nan wabihim da kuma su. To yake cewa intaha kalamuhu mukhlasan ko mukhlisan. Kalamuhu mukhlisan shi mai magana kenan. In muka ce kalamuhu kuma mukhlasan, ma'ana tsaftataccen zancen sa nan ya kawo ƙarshe. Ko kuma kalamuhu mukhlisan, zancen wannan mukhlisin bawa nan ya kawo ƙarshe. Sai mu bambance wannan kalmar. A tsayyaballahu ramsahu, Allah ya damsasa kabarinsa, kushewarsa shine ramsahu. Allah ya damsasa kushewarsa a abin nan. To nan gun yake cewa wa ba'ad, to mu ma wa ba'ad ko me ba'ad dai? Yawwa, ya kabalin kenan. To Eh, ya kawo nan ba a nan ko?
Nan malam na ga ya kawo lamba.
Eh, haka ne, ga ta can. Yace laqad abin nan a tsalna fi naqali kalamul abin da ya shafi alamainil muhaqqiqaini. Yace mun tsawaita shine a tsalna a wajen ciro kalamul alamaini ɗin nan almuhaqqiqaini, alamin nan mutanen nan guda biyu ko da ya kawo mana sunayensu, ya ce magana su ta kare a nan fi kalamaihima, a cikin maganganun su guda biyu, minal lata'ifi wat tahqiqi, na daga rausasawa da kuma tahqiqancewa, watan ƙibi da kuma tsarkake ita magana. Ka gani ko? Abin nan menene? Wata daƙiƙi da kuma zurfafawa wajen abin da ya shafi bayani. Kaga ai ya zurfa, ya fito mana da komai. Yace fajazahum Allahu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ahli baitihi alaihi salamu khairan. Allah ya saka musu da abin da suke annabi da ahli baiti da alheri. Kaga ashe kaga ma musu ga a'a, abin da annabi ya zo da shi ne aka turmishe aka rufe, suka ɗago da abin su kuma suke fesawa duniya take gani. Ya ce Allah ya saka musu a madadin annabi da Ahlul Baiti khairan, da alheri. To kuma da kuke zuwa, mu da muke zuwa muke ɗauka muke talhisi na abin da suke, mu ma Allah ya saka mana a madadin annabi da iyalan gidan annabi da alheri. Alherin yayi nasu hakan mahaifiyanmu maza da mata da mahaifan mahaifanmu, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. To shikenan, bari mu koma mu maimaito a guje. Limadha la yubahi bihi Allah? Me zai hana Allah ya alfahari da shi? Ku lura da wannan yubahi ɗin nan ko? Yawwa, shine Allah ya alfahari da shi. Wa kaifa la ya tahaffaz, ya za a ce menene zai hana Allah ya kiyaye ala damihi, a bisa jininsa, ladaihi, wanda yake a hannunsa, wala ya da qatratan minhu, bai ƙyale ko dugo ɗaya ba daga jinin nan na Abi Abdullahi Ar-Radi, ai na Abdullahi Ar-Radi, an tanzila ila al-ard, ta diga akan ƙasa. Dan me? Lamma rafa Abul Husain, lokacin da Imam Husain ya daga biye da hannayensa guda biyu ila sama, zuwa sama. Raji'i tarihu Ibn Asakir, ya ce kamar ka je ka bibi tarihin Ibn Asakir, zaka ga tarihin shi ya kawo cewa jinin Abdullahi Radi da ya zuba a hannun Imam Husaini da sauran masu ɗiga, mala'iku ba su bashi ya taɓa ƙasa ba, sun tattare shi ga cokaf, sun sa shi a matattari, ana nan an ajiye sai ranar nan judgment day da inji turawa ko ranar hukunci za ta zo, za a yi sauko da za a tada balli akan wannan kako akwai magana. Yawwa, to shine. To saboda haka yake cewa wal hafizul Kanji fil Kifaya, da hafizul Kanji ya kawo a cikin Kifaya. Shi wancan Asakir din juz'i na 4 ne, shafi na 330 da abin da ya shafi 8. Shi kuma wannan mai Kanji din a cikin Kifaya ya kawo mana abin da ya shafi shafi na 284. Wali ma za la yab'athu Allahu rusulahu min al mala'ika, me zai hana kuma Allah ya turo yan aikensa daga cikin mala'iku al muqarrabin, makusanta, ila nabihi, zuwa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, bi turbati Karbala. Me zai hana Allah ya turo shi da Karbala, turbar Karbala su kawo manzon Allah? Ai wannan matsayin gurin ya cancanci Allah a ce ya sa yayi wa annabi turba. Allah ne ya masa turbar da kansa, ba ma mala'ikan ne sai kera ta ba ya kawo masa. Ya ce me zai hana Allah ya haka? Ai ba abun mamaki ba ne ba. Wali ma za la yashmuha, ko me zai hana annabi ya rinka sumbatar ta? Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, da aminci Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa. Wa yuqabbiluha, ya rinka sumbatar ya dada. Ka gani ko? Wali ma za la yadhkurha tilata hayatihi, me zai hana annabi ya dinga tuna ta, yana zikira ta Karbala, mahallin Imam Husaini Karbala, yana zikiranta tsawon rayuwar manzon Allah, zikira Husaini yayi salamullah alai. Ka gani ko? Walimadha la yattakhidhuha kuma bi lasman fi baitihi, Me zai hana manzon Allah ya ajiye ta ta zama wani taskataccen abu ne mafi muhimmanci a cikin abin da ya shafi a gidansa? Ka gani ko? To shikenan. Ina wajen? Yawwa. Fahalun mama'i ayyuhal muslimu sahihu, ya kai musulmi na gaske, to mu tafi tare da kai, ba na hankalinka. Afalaysa sujudatu ala turba, shin yanzu bai zama mana cewa sujada akan turba haza wannan ba sha'anu halada at-taqarrubi, matsayinta a wajen neman kusanci ila Allah zuwa ga Allah fi auqati salati a lokacin sujada ba zai zama mana aula wa ahara ba? In zaɓa za mu, bai kamata a ce ita tafi cancanta mu zaɓa, kuma ita ce matsayinta falalarta tafi bayyana ba, ita ce tafi in ji min gairiha sama da ita. Ya ajiye ma tambaya sai ka fitar wanne ne ka zaɓa. Alaisa ajdaru, ba wannan shine yafi jama tsantsan fit taqarrubi neman kusanci ga Allah ba, ila Allah zuwa ga Allah, wa aqrabu bizulfa kusanci da kuma kusanta, daidai taqarrubi da zulfa dan fara da Allah madaukakin sarki a ladaihi gaba ga Allah, wa ansabu shi yafi kuma kyakkyawar dangantaka bil kudu'i da kankantar da kai, wal kushu'i da nuna kishirwa zuwa ga Allah. Da zana gwada ko yanzu ake latsa ruwan nan, to shine kushu'i, kushu'in Allah, kishirwa neman Allah, yanda kasan kishirwataccen saniya tana neman ruwa, to haka in ana ibada, mai ibada wanda ya san me Allah sai yake kushu'i wajen neman sabis ɗinsa ya ga yayi join da Allah maɗaukakin sarki, wal ubudiyya da dukkanin wata ibada kuma har wala ya zama yana da kushu'i ga Allah ta'ala maɗaukakin sarki amma hadarati gaba da hadara ta Allah maɗaukakin sarki. Na ce ɗazu na ce ina ne hadarar Allah? Kabarin Imam Husaini eh din shi din hadara alfadar Allah ce, ka gani ko? Yawa sai ya zamo laisa ajdaru bit taqarrubi ila Allah wa aqrabu bizulfa ladayhi wa ansabu bil kudu'i wal kushu'i wal ubudiyya lahu ta'ala amama hadarati wada'u safahatil wajhi. Yan ita ce amsa, ka gani ko? Alaysa wada'u safahatil wajhi wal jibahi ala turbati fi tayyiha, yake cewa a jidaru sai ka jero sauran. An lura taqdimi da ta'kidi shine abin da yake nufi. Yace durusun akan darasa addifa'i na ba da kariya. Wannan abin da aka mana ai ya zama ma darasi difa'i na ba da kariya akan abin da yanzu misali aka sa mutum yayi, me ake kiranta ma, misali kun yi wani karatu a wani department sai aka baka aiki ka rubuta ko littafi a kansa. Idan ka yi, ai ana kira mutum ya yawa project, to ai ana kira shi saboda ko wani ne ya tsara masa, malaman da suka san ɓangaren sai su tsare shi su rinka karanto masa, suna gaya masa me madogara kaza da kace, ya difa'i ya kare wannan abun. An lura? To abubuwan da ya kawo mana nan bai isa ba mu riki wannan abun ya zama mana difa'i akan amfani da turba da muke yi, ya zama mana shine difa'i anin layi, kuma difa'in daga Allah ne.